Koken 'yan fansho cikin jadawalin ƙasa. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Kenya ta jirkita buɗe makarantu saboda ambaliyar ruwa. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa. Yau dai muna Litinin 20 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 29 ga watan Afrilu shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa na zuba jari a fannin fasahar ƙere-ƙere domin tabbatar da gaskiya da amana a cikin tsarin tafiyar da gwamnati. Shugaba Bola Tinubu ya ce hakan zai kuma ƙara haɓaka ayyukan gwamnati ga al'ummar Najeriya. Ya bayyana hakan ne a wata ganawa da ya yi da wanda ya kafa kamfanin Microsoft Bill Gates a gefen taron tattalin arzikin duniya a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya. Shugaban ya ce fasaha ce makami mai ƙarfi da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a ayyukan gwamnati. Ya bayyana jajircewarsa wajen ganin an samar da fasahar da za ta tallafa wa tsarin kula da lamuni da sauran sabbin ayyukan gwamnati ga 'yan Najeriya. Shin kuna sane da cewa cire tallafin man fetur na da matuƙar muhimmanci wajen hana Najeriya fadawa fatara? Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kare matakin ne yayin wani taron tattaunawa a taron tattalin arzikin duniya da ke gudana a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kara da cewa cire tallafin man fetur ya zama dole ga 'yan Najeriya domin ta sake farfado da tattalin arzikinta da share fagen bunƙasa. Idan dai ba a manta ba, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cire tallafin mai ne a ranar da ya hau karagar mulki. Ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa Atiku Bagudu ya bayyana buƙatar a shigar da koken 'yan fansho a cikin jadawalin ƙasa. Bagudu ya bayyana haka ne a wajen wani taron ƙarawa juna sani na kwana ɗaya da kwamishinoni a jihohi da kuma daraktocin jin daɗin jama'a na jihohi kan yadda ake tafiyar da harkokin manyan jami'an ƙasa na kusa na ƙasa Abuja a ƙarshen mako. Hukumar dai tare da haɗin gwiwar asusun tallafa al'umma na Majalisar Ɗinkin Duniya ne suka shirya wannan taro. Ministan ya baiwa masu ruwa da tsaki tabbacin yin aiki tare da hukumar domin dai samar da sahihin takarda mai karbuwa wanda zai samar da jagora domin dai tabbatar da wato manyan mutane su ma a shigar da su cikin shirin na gwamnati. Gwamnatin jihar Nasarawa ta amince da fitar da naira biliyan 1 wajen biyan gratuity ga waɗanda suka yi ritaya kimanin 1,000 a faɗin jihar. Gwamna Abdullahi Sule ne ya sanar da haka a ƙarshen mako yayin ziyarar bazata da ya kai ma'aikatar fansho da ke faɗin jihar. Sule ya kai ziyarar ne yayin tantance mutane 700 daga ƙananan hukumomi da kuma mutane 300 da suka yi ritaya a faɗin jihar. Gwamna Sule ya ƙara da cewa gwamnatin sa ta gaji bashi ne tun lokacin da aka samar da jihar a shekarar 1996 har zuwa wannan lokaci. Sanata mai wakiltar mazabar Adamawa ta tsakiya Aminu Abbas ya bayyana mata masu ƙwarewar a kawo a matsayin wasu ginshiƙai masu kima da cibiyar ƙwararru a kantoci da ake amfani da su wajen cimma ƙudurin cibiyar. Sanata Abbas ya bayyana haka ne a yayin taron rantsar da Hajiya Hauwa Umar a matsayin shugaba ta biyu tare da sauran shugabannin zartaswa a ƙarshen mako. A wajen taron, Abbas ya tallafa wa ƙungiyar mata a kantoci Swan reshen Kano da naira miliyan 5 a matsayin tallafin karatu ga ɗalibai guda 50 da za su yi rajista a cibiyar ƙwararrun akantoci na ƙasa.
Ya yi kyau. Yau dai mun dan ba da kaɗan na mutane 50 haka ne. Shawara shi ne ya karatu, ba jaraba da ba za a ci ba. Da muke jaraba mu ma da ce mana aka ba mu ci ba, kuma mun ci jaraba. Kuma muna gani kowa zai iya zama ya ci jaraba. So ina kira ga ɗalibai musamman mata daga arewa a yi wannan karatu, yana da amfani.
Da take jawabi jim kaɗan bayan rantsar da ita, Hawa Umar ta yi alkawarin ƙarfafawa mata a lokacin shugabancinta a wani ɓangare na sadaukarwa wajen kyautatawa 'yan ƙungiyar.
Muna so mu yi empowering mutanenmu, especially nan a Kano, mata kai har da maza ma, wajen education. Saboda me? Saboda an ce education shine progress na economy ko social. So muna so mu yi empowering mata wajen ko scholarship, especially in the field of accounting, su ɗauki wannan exam ɗin nan na ATS, sannan su shiga professional.
A nata ɓangaren, shugabar ƙungiyar mai barin gado Christiana Oluranti Lawan ta yi kira ga sabuwar da ta mai da hankali wajen gudanar da ayyukanta domin samun nasara.
Babu wata madarar jarirai da ta ƙunshi sukari ko zuma da aka yi wa rajista da nufin sayarwa a Najeriya. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta musanta zargin da ake yi cewa ana sayar da madarar jarirai mai ɗauke da sukari ko kuma zuma. Darekta janar ta hukumar NAFDAC, Farfesa Mojisola Adeyeye, ita ce da ja hankulan hukumar ga wani rubutu inda aka yi zargin cewa ɗaya daga cikin manyan kayayyakin masarufi na duniya ya ƙara da sukari da kuma zuma ga madarar jarirai da ake sayarwa a ƙasashe da dama masu fama da talauci. Wannan da ya saba wa ƙa'idojin ƙasa da ƙasa da nufin hana ƙiba da cututtuka masu tsanani, a cewar Adeyeye. Kuma nau'in abin shan na jarirai na Cerelac da ake sayarwa a Najeriya ya yi rajista da hukumar NAFDAC daidai da ka'idar masana'antar abinci. To nan kuwa, sojoji da aka kora tare da wasu mutane uku yanzu haka suna aiki da rundunar 'yan sandan jihar Lagos. Rundunar sojin Najeriya dai ta mika waɗanda ake zargin ga 'yan sanda bisa zargin su da aikata wasu laifuka. Kakakin rundunar 'yan sandan SP Benjamin Hundeyin ya tabbatar da haka a ranar Lahadi. Hundeyin ya bayyana cewa wani kaftin ɗin soji da ke barikin Dodan da Olabunde shi ne kawo waɗanda ake zargin zuwa sashen 'yan sanda na Onikan. Ya ce an kama waɗanda ake zargin ya sanye da rigar soji da kuma hular fuska na sojojin Najeriya. Gwamnatin jihar Yobe ta ce mutane 85 ne suka mutu daga cutar sankarau a jihar, yayin da 2,510 suka warke daga cutar daga watan Janairun 2023 zuwa Afrilun 2024. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Lawan Gana, a lokacin da yake zantawa da manema labarai a Damaturu a ƙarshen mako, ya kuma ƙaryata labarin da ake yadawa a kafafen sada zumunta kan mutuwar mutane 200 a ƙananan hukumomin Potiskum da kuma Nangere a jihar. Ya bayyana cewa an gudanar da kwakwaran bincike tare da ƙwararrun likitocin cutar da kuma cibiyoyin kiwon lafiya a matakin farko a na jihar domin tabbatar da rahoton da aka ce, amma kuma aka gano ƙarya ne. A cewar Lawan, yanayin zafi yana taimakawa wajen bullowar cututtuka, inda ya nemi jama'a da su tabbatar sun kwana a wuraren da iska ke akwai iska tare da kai rahoto ga cibiyoyin lafiya akan lokaci. Hukumar shirya jarabawar shiga jami'o'i da sauran manyan makarantun gaba da sakandare ta ƙasa JAMB ta kammala shirye-shirye na fitar da sakamakon jarabawar UTME na shekarar 2024. Magatakarda na JAMB Farfesa Is Ishaq Olayede na shida shirin ganawa da manema labarai a Abuja a yau Litinin game da fitar da sakamakon da kuma abubuwan da suka danganci haka, kamar yadda wata sanarwa da aka raba manema labarai a babban birnin tarayya ta bayyana. Shugaban hulɗa da jama'a na hukumar Fabian Benjamin shine ya fitar da sanarwa a ranar Lahadi da ya gabata. Alamu na nuna cewa sakamakon da za a fitar a yau Litinin zai kasance na ɗalibai suka rubuta UTME a cikin kwanaki na farko na jarabawar, yayin da wasu kuma za a fitar da nasu bayan an kammala tsallake matakan da suka kamata. Ana sa ran mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima zai tashi daga Abuja zuwa ƙasar Kenya domin wakiltar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wani muhimmin taron shugabannin ƙasashe masu tasowa na ƙasa da ƙasa da za a yi a Nairobi a yau. Stanley Nkwocha, babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yada labarai da sadarwa na ofishin mataimakin shugaban ƙasa, shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi a Abuja. Stanley ya ce taron zai sa shugabannin Afirka su haɗa kai domin yin kira wajen aiwatar da ci gaban tsarin ba da lamuni na Bankin Duniya. Ziyarar dai ta zo ne bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu a ranar Juma'an da ta gabata ya isa Riyadh, babban birnin ƙasar Saudiya, bisa halartar taron tattalin arziki biyo bayan ziyarar da ya kai ƙasar Netherlands. Har yanzu dai shugaban ƙasar bai dawo ƙasar nan ba ya zuwa lokacin gabatar da wannan rahoto. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Kenya ta ce za ta ɗage buɗe makarantu da mako guda sakamakon mamakon ruwan sama da ake samu wanda ya haddasa ambaliyar ruwa a wasu daga cikin sassan ƙasashen Afirka. A yau ne dai aka shirya buɗe makarantun biyo bayan hutun rabin zangon karatu, yayin da ruwan sama ya lalata abubuwan karatu, wanda hakan ya sa ma'aikatar ilimi ɗage komawa makaranta a yau.
Ministan ilimin ƙasar Ezekiel Macho ya ƙara da cewa ambaliyar ruwan da ya afku a ƙasar ne ya haddasa rufe makarantu a ƙasar domin kare ɗalibai daga ambaliyar ruwa. Tun a watan Maris ne mamakon ruwan ya afku yayin da mutane 76 suka rasa rayukansu a ƙasar ta Kenya. To a sauran sassan duniya kuwa akalla mutane 14 ne suka mutu yayin da wasu 31 suka jikata sakamakon wani hatsarin mota da ya afku a ƙasar Mexico a ranar Lahadi, kamar yadda hukumomin ƙasar suka sanar. Hadarin da ya afku ne a jihar Mexico da ke wajen babban birnin ƙasar lokacin da wata motar safa ta kife akan hanya. Sakatariyar tsaron yankin ta ce alƙaluman farko sun ce adadin waɗanda suka mutu ya kai guda 14 yayin da wasu 31 suka jikkata. A cewar cibiyar ƙididdiga ta ƙasa, haɗarin tituna na kana karuwa a ƙasar ta Mexico tun daga shekarar 2020.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ta fagen na kasuwanci, naira ta nuna alamun samun ƙarin daraja idan akan dalar Amurka, yadda ta samu ta goma shi da 125 zuwa naira 1,275 kan kowace dala a ƙarshen mako. Sabon farashin ya nuna ƙarin kashi 9.8 cikin 100 idan aka kwatanta da naira 1,400 akan dala da aka yi canji a ƙarshen ranar Juma'a. Masu gudanar da harkokin canjin ba su bayar da cikakken farashin siyarwa ba a ranar Lahadi saboda ƙarancin hada-hadar ciniki. 'Yan kasuwar hada-hadar kuɗi sun ɗora laifin rashin tabbas a matsayin dalilin tashin goron zabi na wannan farashi. Sun ƙara da cewa dole ne gwamnati ta samu zaɓi na mafita mai ɗorewa. To a fagen na wasanni, Anthony Joshua ya yi wani hasashe na ban mamaki da alfahari kan wanda zai yi nasara a fafatawar da za a yi tsakanin Tyson Fury da kuma Alexander Usyk. A ranar 18 ga watan Mayu ne zakaran gasar ajin masu nauyi sai biso biyu za su fafata a ƙasar Saudiya bayan da aka sauya jadawalin wasansu sakamakon matsalar da Fury ya samu a sansanin atisaye. Fury dai na shirin kare kambunsa na WBC. Fury ka iya kara karawa da tsohon zakaran wato gasar Joshua, wanda shi ma aka bayyana jerin sunayen waɗanda zai fafata da su a fafatarwarsa ta nan gaba. Rana mai kamar ta yau 29 ga watan Afrilu a shekarar 2006, wani harin bam da aka kai da wata mota a garin Warri mai arzikin man fetur a Najeriya ya lalata manyan motocin dakon man fetur akalla guda biyar. A kuma irin wannan rana 29 ga watan Afrilu amma a shekarar 2014, shugabar ƙasan Kenya Uhuru Kenyatta ya sanya hannu kan wata doka mai cike da cece kuce da ta halasta auren mace fiye da ɗaya a ƙasar da ke yankin Afirka. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa shugaba Tinubu ya ce gwamnatin sa na zuba jari a fannin fasahar kere-kere. Gwamnatin tarayya ta bayyana buƙatar a shigar da koken 'yan fansho cikin jadawalin ƙasa. Da ƙetare kuwa kun ji cewa ƙasar Kenya ta jinkirta buɗe makarantu saboda ambaliyar ruwa. Tokar maganin mu a yau na cewa samun kai ya fi samun tagiya. Samun kai ya fi samun tagiya, karin maganar mu a yau kenan. Madadin sashen labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Sandra Kaura da ta tattara labaran. Nura Haruna Mudi ya dafa da fassara, Khadija Abdullahi ta sadan da ko ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake fatan za a huta lafiya.